A waje nan aikin za mu ɗauka.
Wani yaro can. Kai!
Kai,
tashi daga nan ka tafi wasanka.
In muka shigo za a jawo ƙofa.
Kamata an ce ni na sha ma sai dare za a kawo.
A ai ba ba yana an zo gidan ne.
A cikin ɗaki wai misali saboda ya kace ai ina ido na ganin ido.
A ba za mu yi wannan ba.
Ido za a kawo ita.
Yawwa, kin gane? Idan na shigo zan ce yau ce ranar da na cika miki buri wadda kika kawo min wanda kike so, kika ce kina da muradin aurensa, kuma na kammala bincike na a kansa. A kika dage a irin macen da kin dage a kan sai shi, in ce to kuma dole za ki zauna da shi, ki biyayya, ki zauna a zaman gida. Zan yi faɗa na dai za ki shiru ki ce in Allah ya babu wani abu da zai faru.
Ai duka haka dinga ɗauka.
Kuma insha Allah zan yi ƙoƙarin cika maka burinka Abba.
Duka nake yake.
Na gode, Allah saka da alkhairi. Wannan rana ce wadda ba zan taɓa manta irin abin da kai min ba, wannan ya taso daga ƙarama ta haka waye waye waye.
Hello wannan. Ka kira ni wani aiki. Wallahi
Mafita.
Wane zai ɗau mana sound ɗin ba?
Dan Allah ku sound, sound, sound director.
Eh, zai ashe nan zai zo yi.
Babulaye.
Babu la
na?
Sound.
Sound ɗin.
A yau mun yi waya. Ina aiki ne. Ba zan kira ka. Ban ba ka waya.
Dan matsa daga nan. Uwa baya na fa.
Yauwa yayi kyau. Dole. Da Allah silent kalli.
Me waya?
Silent, silent.
Babulaye kike.
Eh, mu je rolling? Action.
Da fatan kin yi addu'o'in da na gaya miki ko? To, ina godiya ga Allah da ya kawo wannan rana da na gabatar da bikinki, sannan kuma ina fatan da ba za ki ba mu kunya ba. Sannan kuma na san cewa dole za ki zama ‘ya'ya uwar ‘ya'yan wasu a nan gaba. Yadda kika taso mai min biyayya, ina son ki yi wa mijinki biyayya, sannan kuma kar na ji wata hayaniya da za ta taso. Duk inda kuka kai da rikicinku a cikin gida, ku zamto masu settling ɗin kayanku a cikin gida. Inda ya miki ba daidai ba, ki ƙoƙarin ki sanar da shi cewa ya miki kaza, ya miki kaza. Inda kuma ya ɓata miki, ku yi ƙoƙari a cikin gidanku ku kammala abu. Kuma na ji daɗi da na ga ya kammala gininsa kuma ya kawo ki cikin gidansa kuma yake da ƙoƙarin ciyar da ke. Ina so in sanar da ke cewa yanzu nauyinki ya bar hannuna ya koma ƙarƙashin mijinki. Kuma ina fatan za ki zauna kamar yadda 'yan uwanki suka zauna, kika taso kika gansu a gidajen mijinsu, ke ma ki zamto kina cikin gidan mijinki. Kuma kar ki biye wa zigar ƙawaye ko kuma na ji wani abu mara daɗi akan wannan bikin naku da kuka yi. Kin tabbatar min da cewa kina son shi, haka ya sa ban yi dogon bincike a kan shi ba, na baki shi. Saboda mafi yawancin mata suna lalacewa ta hanyar zaɓa musu wanda ba su da ra'ayi. To haka ne ya sanya na baki dama kika fito da shi kuma na yi abin da ya kamata a kai. Ni zan koma.
Call.
Zo ɗauka min shi ta haka gefe.
Wai ko wayarka ta kira wayarka a ƙarshe.
Ya haka mai
A ƙyale ta?
Zan yi amfani.
Ka kira su mai kai ma yi.
Ok.
Kana ji abin da aka ce, kana mata wulaƙanci.
Na Haidar, Haidar. Zo ka ɗan sa mun kwalin nan da Allah.
Amma ni sai in ga kamar ƙawayenta da wayu nake gani. Na rantse da Allah ko ka ma san me tashin hankali na? Ka san daga ni sai 700.
Kuma ka ji kawayen nan suna magana za a ba su kusan 10,000. Good. To na san kai dan hannu ne. Ka san me zai faru? Kawai lallaɓawa za ka yi da daren nan ka buɗe ido kawai ka a sallami kawayen nan.
Ni kwashe su zan yi in kai su ɗaki na. Gaba ɗaya ai na ga musamman ma mai eyelashes ɗin.
Na kamar yan hannu ne fa.
Wallahi ta tara min ruwa wai mai eyelashes ɗin.
Wai ni ban san me yasa ba ƙawayenta yan hannu, amma ita yarinyar nan ta iya ta ba da haka.
Ka bari kawai ni zan ɗebe su karan kaf in kai su ɗaki. Ai ni daidai nake da su.
Wai ka san daren farkon nan kuwa? Ka san me zai zama a rayuwata? Zai zama daren farko mai ɗimbin tarihi. Zai zama daren farkon da ba a taɓa yin irinsa ba a duniya. Wannan daren farkon zai zama daren farkon farin ciki na insha Allah. Daren farkon da zan cika buri na wanda ya daɗe da shi kusan shekara ɗaya kenan.
Ko kuma wannan daren farkon ya zama shi ne babban ɓacin ranka a rayuwarka ta duniya da ba taɓa riskarsa ba.
Kai.
Ka miƙe tsaye mana.
A'a.
Shi ɗin.
Waye?
Yanzu kawai.
Waye bi mu da kyamara?
A'a, shi ai a kansa har a gama dialogue ɗin a kansa za ka bar mai kyamara.
Yi framing ɗina kawai sai na miƙe.
Miƙe. Zauna. Yi framing ɗin.
Yi framing ɗina a tsayen mana kawai.
Shi ne.
Ai in ya ɗaukar shiru mana.
Kai fa kai ba ko ruwa ne. Me?
Sai ka ɗan bar nan gurin kana fitowa kai ma.
Ai ba a biyu ka da kyamara ba.
Ai mun ɗauka a white.
An ɗauka a waya duka. Me amfani editor?
Darakta an kana zaɓe kai ma.
Eh, a fito a ɗazu na ganka.
Zagaye ka daina zagaye.
Gilas ɗin ne, gilas ne.
Eh, glass ai saboda.
Kan ma ya ka daina zagaye
Ai hoton ne yana son na ga hoton da yake ɗauka.
To da mun abu ne.
Rolling?
Action.
To daga fara magana ka. Ai daren farkon da ina so.
Ka ya faɗi magana kawai miƙewa za ka yi.
Okay, Rolling?
Miƙewa za ka yi. Eh.
Action.
Ka
Action je.
Ko kuma ya zama shi ne babban daren farkon ɓacin rai a rayuwarka. Dalili aure ba abu ne mai wasa na wasa.
Kana ji da ka dan na ji maganganun ka. Wai ka san akan me yake ta wannan kwara ɗin yake ta damu mu? A'a, gudunmuwar 2,500 ɗin da ya baka mun aure shi kenan yake ta takura mana.
2,500.
Amma kaka damu, ka gane inda ya kan wannan kuɗin ne bayan aure da kwana 2 ka zo zan baka.
A kar ka manta ba, mahaifinka amana ka ya ɗauka ya danka min a hannuna. Idan na barka a cikin wannan hali na ci amanar zamantakewar mu da kai da abotan mu da kai, na ci kuma amanar mahaifinka da ya ɗauki amanar ka ya danka min.
Saboda ni jariri ne dole a ɗauke ustaz dan Allah da annabi na gode da gudunmuwar da ka bayar da komai da komai, dan girman Allah ka tafi sai da safe. Dan Allah ka tafi ka iyali mu je aboki da ka Kai.
Wani Za ta zama min daren farko mai tarihi saboda a wannan daren farkon da kake gani
Aure kuma an ga
Ai shi ne ala.
Kuma me ya kawo ka kayo na gidan baka can gida ba ba ma ba a can nan.
Ce ba. Yadda na dawo a haka.
Kai za ka tafi Family House.
Kana Yadda ka gani na dawo haka ai ni zan fara cin abincin amarya in ci kaji yadda ake cewa dan amarya bakin
Kanan ango.
Don wallahi ce kai.
Sai dai kai buɗe kan baki ko ta kuma.
Eh.
Na zan tsaya ko? Kana ka tsaya ko?
Eh, na fa gane irin fa irin ya nuna ba ƙarya shi kuwa ko ya riga sa wa shi kai an uwar ka ba na abu da za ko sati biyu ba a yi ba kada ban sai ma baki.
Wai ka manta da wanda kake
Ja kaga kana yi ya da wuya wannan ai wani kiwo nake yi ne kaga ai wani kiwo muke yi nake zuwa musu. Waje.
Dole?
Koma kwankwasa fita za ka ɗan kwankwasa tuto ka wani buɗe kana ɗan.
Rufe rufe.
Ka an so mana batirin nan dai ko?
Mu je mu karasa wannan duk abin da za mu yi.
Mu je.
Silent.
Silent.
Rolling. Action.
Amarya za ta hango dokar a kai mata. Kai.
Yaya, akwa.
Lafiya lau.
Wallahi, ai.
Wait, ya naga uwa baka murna da zuwa na kuma bayan sammako na bikin.
Lafiya?
A yaya, ya naga kamar baka murna da zuwa na gidanka. Ai, ina jin yau rana ce ta farin ciki.
A waje na ba?
A dukan mu dai yan family.
Wai tsaya.
To ni yanzu zuwa na nan na zo ne don in riga kowa cin abinci na amarya.
Ok, Kai ba ma.
Ai tun da zuma filaman ma na so na hawa wallahi.
Me?
Na yi gudu.
Plymouth?
Yes.
Me? Kamar ya ban gane ba.
Ina nufin jirgin sama ba?
Za ka hau?
Eh wallahi.
Jirgin leda koko na gaske?